Ajiyarsa. Wallahu dhul fadli azim. Allah mai kyauta ne, kuma kyautar babba. Tunda kyautuka ana ba har aljanna Allah na iya ba wa mutum. Sharhul kalimat ra'ina, ma'anan shi farko a mahilna wanzurna hatta na iya mata ƙulu, har mu iya abin da kake faɗi. Wannan ya zo da ita mai kyan. Kuma wannan yana daga cikin ɗabi'a. Idan ana cikin karatu, ɗalibi ce mu tsaya nan. Ya kamata in shawara kana ya kuke gani mu tsaya nan ne? Ce eh. To amma dai ba laifi an ce to karatu na da nauyi, ko za a bar mana haka cikin ladabi, tunda son muke mu je mu bi shi. Hasali kalma ce mai kyau, to amma tana ɓoye a cikin ana nufin ru'una, fassara shi zai zo mana an haru. Unzurna ma'anansa amhilna, duk kusan ɗaya ma'anansu. Hatta na fahama ma taqulu wa nahfiza. Akan wannan ko da mutum du'a'i za ka yi, ya kamata ka yi du'a'i ka shirya kalma wacce take ɗaukar ma'ana ɗaya, wanda ba ta ɗaukar ma'ana biyu, ɗaya mummuna ɗaya mai kyau. Misalin ga kaddarawa a ce du'a'in baka ɗauki du'a'in annabi ba, baka ɗauki du'a'in da ya zo alƙur'ani ba, so kake ka shirya du'a'in kanka ka yi du'a'i, to ya kamata ka kiyaye kalmomin da kake magana da Allah da su, ya kamata ka yi mura'atin su. Walil kafirina ay aljahidina almukaththibina lillah, masu taurin kai, masu ƙaryata Allah wa rasulihi da manzonsa, almustahzi'ina masu izgilanci da Allah, masu izgilanci da manzon Allah, aw bi ahadihi ma ko da ɗayansu. Alimun ay kathirul alami, mai yawan raɗaɗi, shadidul ija'i, yana da tsananin nauyi, tsananin wahala. Don azaba Allah tana da girma, la yu'adhibu azabahu ahad. Wa min ahlil kitabi walal mushrikina, ma'ana ma'alul kitabi ba sa mushrikai, al mushrik Ahlul kitabi dai al yahud wan nasara wal wathaniyina, masu bautan gumaka daga larabawa da wasunsu. A yanzu an samu ƙari, ba gunkin ba hatta babu suke bauta. Min khairin min rabbikum ay min alwahyi al-ilahi, daga wahayin daga Allah, al-mushtamilu ala tashri'i, wanda ya tattaro dokoki waɗanda za su ba ku zaman lafiya, wanda za su ba ku arziki, dokokin da za su tsaya muku ku mallaki duniya. Sai mutane mulki suke faɗa kakan mulki, hayya hayya mulki. Annabi ce ga kalma la ilaha illallah, in kun tsaya akan la ilaha illallah za ku mallaki ajamawa, za ku mallaki larabawa. Ko dan ibtida'i ya san wannan, annabi ya faɗi wannan, ya kira Laraba ya ce ku yarda la ilaha illallah, Allah zai mallaka muku ajamawa, zai mallaka muku larabawa. Kun mallaki ajama balle larabawa. Zai saukan muku da arziki na duniya da lahira, zai kawo muku zaman lafiya. Kuma an kwatanta an gani. Annabi ya ce daga Sana'a zuwa ainihin mutum zai taso har zuwa Makka baya tsoron wani abu sai dai dabbobin daji. Wani bakita bai ce ina barayin ƙasa kaza, ina yan fashi ƙasa kaza, ya ce duk za su tuba. Bai mutu ba sai da ga wannan magana ta annabi. Ba mutum yake magana ba, mace aka ce, mace mai rauni za ta taso daga can har zuwa nan sai dai dabbobinta. To wannan ba mai baka irin wannan sai dai kalmar la ilaha illallah. Ma'ananta ake nufi, ba furta ta haka da baki ba, tana ɗauke da nauyi, tana ɗauke da lodi, sama da ƙasa duka sun tsaya ne akan la ilaha illallah. Aljanna da wuta an gina su ne akan la ilaha illallah. Fassarar da muke bata ta yi kaɗan. Tana da buƙatan buɗawa, tana da buƙatan ko da ƙaramin buɗawa. Ta cikinta akwai rukunai guda biyu: korewa, tabbatarwa.
Akwai sharuɗa. Sannan akwai abun da take nema a yi. Duk kowanne musulmi ta ɗora masa, tana neman wani abu a kansa, namiji ko mace. To wannan kalma ainihin wasu na baƙin cikin ba kalmar da suke hasada a kanta irin la ilaha illallah. Don duk inda aka ita ake so a damalmalar, ita ake so a rikitar, sun ma rikitar ɗin sai dai Allah bai yarda ba. Duk mai neman ta ma'ananta na haƙiƙa zai same shi. Min al-wahyi ilahi al-mustamil ala tashri'i, wanda tashri' al-mutadammin li kulli anwa'il hidayati. Shari'ar musulunci ba ta tattaro daga duk kowanne ɓangare daga cikin ɓangarorin shari'a. Tunda tibyanu li kulli shay. Qur'ani yahdi lillati hiya aqwam. Wannan a kawo dokokin duniya kaf a zube su, a ɗauka mas'ala kaza mai tsarin kaza ya ce, tsari kaza mai ya ce, tsari kaza mai yake, a kawo ce musulunci shi ko mai faɗi akan wannan tsari. To sai da in za a yi zube ban ƙwarya sai ka ce babu shakka na musuluncin nan shine fiye, sai dai kawai dokan Muhammadu ne ba za a bi ta ba. Sai dai haka, to mu ta yi mana za mu bi, mu samu duniya da lahira. Min alwahyi ilahi almushtamilu ala tashri'i, tashri'in siffarsa almutadammini, wanda shari'ar annabi ta tattaro li kulli anwa'il hidayati. Za a ce maka ɓarawo a yanke masa hannu, amma in aka faɗi sharuɗin yanke hannun sai ka ga yaushe ma za a iya kama ɓarawo. Kama shi kansa zai wahala, sai dai inda dubu ta cika, ko ya furta da kansa. Daga nan kowa ko ya rufawa kansa, sai kaga kowa tsoronta yake ji. Kwarjinin daga Allah ne. Ana iya kama ɓarawo a harbe a ci gaba da yayin satar. Gasa wanda ma bai dan harbe shi ba matsoraci ne. Amma yanke hannu kaga ya firgita kowa. Wa turuqil is'adi, da hanyoyin rabauta. In dai ana neman arzikin duniya da na lahira, galiba ne an fi raja'a ne arzikin duniya, amma lahira arziki na lahira. Ka dubi fa da musulunci ya kawo hanyoyin tattali. Yana jin sai da ya kawo hanya 20 da wani abu ta kawar da talauci kafin gwamnati ta shigo. Hanya 20 da ɗoriya wajen maganan yadda za a mutum ya kawar da talauci ya mayar da kansa attajiri, hanya 20 da kaza, kowace guda ka ɗauka ta ishe ka, kowanne guda al'umma suka ɗauka ta ishe su. Wannan kuma yana nan cikin littattafan fiqh, hatta babin ba a iya karanta shi. A ce ma ga ijara, ga muzara'a, ga salami, ga kirada, ga wane, ga sunan la tu'addu wa la tuhsa. Amma fa sharadi da la ilaha illallah. Ma'ana ba kwalliya ake da ita ba, aiki ake da ita, sai da amana. Idan babu amana ba abin da zai gudana. Musulunci bai harka da mayaudari, bai harka da mai cin amana, bai harka da mayaudari. Wannan ba tun farko sai ka cire wannan, bai harka da makareci. To in ko za a ɗauki gaskiya da gaskiya, don ka karɓi kuɗi wani abu ya auka ya ce a wannan kaddara ce daga Allah. Ga yadda za a tafiyar da abun, ga yadda za a yi ta inda ba za a samu matsala ba, abu ne a shimfiɗe inda aka shimfiɗa shi. Don haka nan kalma ta ƙunshi anwa'ul hidayati wa turqil is'adi, banda nan wal ikmali. Ka dubi yadda musulunci ya hana fidda rai, ya hana roƙo. In dai kana musulmi ba za ka roƙo ba. Kana ɗakin Allah ka roƙi wani Allah. Kullum Allah ya kawo yayin da za mu gan shi. Aƙalla a wani muna ganawa da Allah sau 5. To ka ko inda kana da gaskiya ko ka je gana wannan sau 5 da ya baka abin da ke nema, in ka ga baka samu ba baka cancanta ba ne ba, mugu ne kai. Isa Allah ya baka da tsayakka. Ma kana min alkhairi alfadli ku dare ne. Alfadli tun da can ayan tana ca menene kai idan ma ne wurin siffan fadli. Eh? Dalika wallahu dhul fadli. To nanzu an zo kan fadli din. Me fadli? Ma kana min alkhairi. Abun da yake na alheri. To bai fassarwa sai da ka ce alkhairi.
Alherin duniya, duk abun da zai zama mai albarka na duniya da mai albarka a lahira, mala yana cikin Alqur'ani. Ghairi muhtajin ilaihi sahibuhu. Kuma ainihin ghairi min khairi ghairi muhtajin, wanda mai shi ghairu muhtajin ilaihi sahibuhu, mai shi bai da buƙata gare shi. Shi Allah yana zai saka maka alheri, shi kuma bai da buƙata da kai. Wallahu azza wa jalla huwa sahibul fadli. Allah shine mai kyauta, zai ba da kyautan da kuma ba ya da buƙata. Idh kullama yamunnu bihi, duk abun da yake badawa, wa yu'tihi ibadahu, yake bawa bayi min alkhairi, huwa fi ghinan anhu, ya wadatu daga gare shi. Yanzu ka duba falayya za ka yi, ka yanka ragonka, ka cinye ragonka, kuma ka tafi kana Allah karɓi. Ba Allah ba. Ka yanka, ka ci kayanka, kuma sannan kana sa zuciya za a baka nunkin ba nunki. Yanzu ku duba, in muka sa kuɗi muka gina ɗakin Allah, suwa suke more ɗaki? Muke more kayanmu, mu bautata wa Allah, mu gudanar da rayuwarmu, mu samu wurin haɗin kanmu, mu samu wurin kaza ɗinmu, kuma sannan muna jira Allah zai biya mu. Aiki sai Allah. Don haka nan ya watihi ibadahu min alkhairi huwa fi ginan anhu wala hajata bihi. Yana wadace daga mutum, bai da bukatan mutum. Ainihin wala hajata bihi ilaihi abadan. In kana tarbiyan ƴaƴanka su kawo ma, in kana horar da yara wata rana su tare ma, in kana menene wata rana su yi ma kaza, su yi ma magani. Allah ko baka kawai yake bai da bukatan ka. Ka dafa ya saka maka, ka bi doka ya yayyafa maka, ka miƙe ita da kai, ka yi wane ne abun nan, ka taho kana dagar dagar, ka taho wurinsa, ita kai tsaye cike ka ita riƙa hanya. Inda za ka samu ƙarfi ka rugo da gudu kana nema abun nan da sauri, Allah ya taho gare ka da sauri nunkin naka. Kaɗan matsa kaɗan sai tura kai ninka maka. Ku duba yan ture-ture nan da muke da menene da muke yanzu, in an ce mu ne muka gina wannan, za a ce kai, ya za a yi? To kuma ba je ko ina ba, nan Allah ya ba mu abu. Ba wani mutum da zai ce mu ne muka taru muka yi kaza, ko ya faɗa ma ya yi ƙarya. Ko ya yi ƙarya. To dai babu wani abu da aka yi a nan ban sani ba, yanzu ban iya cewa ga yadda aka yi. In na koma can na kalla ban cewa ga yadda aka yi. In na ban iya cewa ga ran nan da na shiga asibiti na hau sama, na daɗe ban hau ba, sai na dinga mamaki, yanzu mu muka yi nan. To wuya aka yi ma ne muka yi? Na manta duk yadda aka yi. Allah ya yi. Kawai mun tashi ne muka daddafa sai ga Allah ya saki abu. To kuma yanzu mun kasa godiya. Wannan abun da za mu lallaɓa shi, mu riƙe shi tsakani da Allah, mu sake ɗora, wallahi Allah zai ninka mana. Ninkawa zai. To amma hawa, nafsu al'amara, an yi an gama shi kuma koma gefe, sai yan maganganu, sai tsuguni su tashi. Ya wajaba mu gode wa Allah akan abubuwan da ya ba mu, sannan muna nema ya ƙara mana. Mun samu na duniya, Allah ka ba mu na lahira. Tunda ku duba muna wadace, ba mu san har ƴaƴan mu yanzu guje-guje suke a cikin masallaci saboda ya yawa. Ya isa gashi can sama ga fili. To ka kuwa in Allah ya ba mu irin wannan wadata a lahira, ai lafiya lau. To Allah ka ba mu na duniya, ka ba mu na lahira ma. Ma'anar ayatai ne, saƙonni da ke dunƙule a wa'innan ayoyi guda biyu. Amma al-ayatul ula, ayan farko ta 104, faqad amara Allah ta'ala al-mu'minina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci mu'mina an yura'ul adaba, su kiyaye tarbiyya. Tarbiyya, tarbiyya. Fi mukhatabati nabiyihim sallallahu alaihi wa sallama, wajen magana da annabi, tajannuban lil kalimatil mashbuha, a nesanci mugayen kalmomi, ka kalimati ra'ina, kama wannan kalma ra'ina. Kullum ana addinu al mu'amala, la dina liman la mu'amalata lahu. In kuka duba wani yana cewa shi yayi sallah, yayi azumi, aljanna zashi. To sai dai taka. Ka rufa kanka zai ka shiga cikin muyagun ƙungiyoyi. Musulunci ya tara abu biyar. A taƙaice akwai aƙida. Zaman kanta take. Teku ne zurfinsa ba a kai ƙarshe. Abu na biyu tarbiyya, shi ne adabu.
Wannan tarbiyya ka koma ka fara kallanta, sai dai ka samu abin da ka samu. Na uku, akhlaqu. Har yanzu ba zo kan ibada ba. Kaga za ka yi fafutuka ko 50 ka samu a aƙida ko ka samu 60 za ka sha. Tunda abun da zurfi, abun da kama da abin nan, shaiɗan na wasa da hankalin mutane. Ka dawo kan babin tarbiyya, zaman kanta take yi, matsala ce mai zaman kanta. Ka dawo kan halaye masu kyau. To daga nan sai ibadatu, anan sallah take. Ana ake samun azumi, ana ake samun maganan zakka, anan hajji ta tattaru su shiga ciki. Kaga huɗu kenan. Sai babban na ƙarshe, mu'amala. Ya tashi tun daga jihadi ko tun daga aure har ƙarshen babin fiqhu. Baharu ne la sahila lahu, yadda za a gina duniya da yadda za a yi kaza a ci halal da yadda za a yi kaza ayyuka su karɓu da yadda tsarin gudanarwa da tafiyarwa. An ɗauki na ƙoli, an ɗauki ƙasa-ƙasa, an ɗauki wanda za a ba wa 'yan firamare daidai abin da ya kamata a ba su ga ƙaddarawa, a auna shi da karatun zamani a ce firamare akwai an tsara dukkan komai. To wannan ɗaya ne cikin abu biyar tarbiyya. Tunda mu abin da muka damu da shi sallah, azumi gaskiya ne, babban abu ne. Zakkan, hajji, duka wannan an da gaskiya ne, amma akwai aiki a gaba. Akwai aiki a gaba. Kowanne wa'annan ɗin nan sai an ba mutum an masa ainihin hisabi a kansa. Kiyaye magana, yadda za ka yi magana da shugabanka, yadda za ka yi magana da malaminka, yadda za ka yi magana da iyayenka, yadda za ka yi magana da tsaranka, yadda za ka yi magana da ƙannanka. La yahillu laka an tafa'ala ayya fi'lin hatta ta'lama hukum Allah fihi. Da can yura'u din ko? Ainihin an hana me yake da amara Allah ta'ala almu'minina an yura'u. Naharu nabiyu ko? Ainihin sababu nuzuli hadhihi al-aya. Dalilin saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladhina amanu, zuwa ƙarshen ta, annal Yahuda istagallu kalimata ra'ina. Yahudawa sun yi amfani da wannan kalma ta ra'ina. Wasaru yaqulunaha li rasulillahi. Suka ci gaba suna faɗinta wa manzon Allah. Wahum yanwuna biha sabba rasulillahi. Suna masu niyyan ainihin zagin annabi da kalma. Liwujudi kalimatin fil abariya. Akwai kalma mai kama da ita a abaranci, mithluha wa ma'anahu sabbu, fassaranta zagi. Washatamu, da ainihin ɓatanci, kan ru'unati, kamar ru'una rashin mutunci, rashin tsari, wauta. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, Allah ya saukar da wannan aya, arshada fiha al-muslimina, ya shiryatar da musulmai ila tarki kalimati ra'ina wa ibdaliha, da canza ta bindurna, ainihin bindurna cewar jiramu. Fanqata at-tariqa anil Yahudi la'anahumullahu. Daga nan hanya ta yanke, tunda kowa in ya tashi zai ce unzurna, kowa in ya tashi zai ce unzurna. Kaga wani in ya tashi ce ra'ina, ta ce to shi ne. Me zai tunda menene yahudu in suka kamar munafiki ne, sai yi uslubi da zai zage ka kuwa, sai amfani da uslubin wanda bai sani ba. Akwai wanda zaka ga misali lokaci an yi karatu kowa ya fahimta, yanzu za a je a yi kaza. Za a je a yi kaza. Komai ya kowa ya gamsu, kawai aiki ya taso, sai ya koma yi ma wata tambaya. Galibanin kila a ce wawa ne. Kai ne kai maganan haɗin kai. Mu kama alƙur'ani, ba wanda ya musu. Mu kama hadisin manzon Allah, babu wanda ya musu. Yi mu kama ainihin mazhabar Maliku ta ishe mu. Mu ci gaba da abun nan. Duk sauran malamai ne, amma mu ɗora rayuwar mutum da wannan ne aka karantar da mu akan kaza. Ya ce kowa ya ce eh, wani sai ya bike ce to ya halatta bidan ɗariƙa sallah. Wanda kowa ya bar matsalarsa ya dawo ce ya halatta bidan ɗariƙa sallah. Ka ce eh, a canza masu suna. Ka ce a a, ka ce to wancan sun kusa ce abun ashe na nan, ashe maganar da ce a koma alqur'ani kada a ɓata kowa, mu koma mu kama alqur'ani mu kama, ashe ƙarya ake ba da gaske ake ba, an tara mu ne don a ci mana mutunci.
To irin wannan wanda ya zo yi maka ɗalibai, sai ka san yadda za ka yi da shi. Galiba ne in baka je ka kai hankalinka nesa ba, sai ka shiga tuntuɓen da ba za ka fita ba. Na farko dai ya fasa maka jama'a. Ya wargaza maka jama'a. Dole ka san maganganun da za ka faɗi kuma gaskiya ka faɗi. Tunda mai aika gama ka ce Alƙur'ani, ka ce sunnan manzon Allah, ba wanda ya musu. An yi da mu haɗu haka kenan. Yanzu mu rabu da duk wani cece kuce da ke gudanawa tsakanin mu, mu ɗauki mazhabar Imam Malik. Tunda kai wani ai ka yadda da mazhabar Imam Malik, na yadda da ita. Kai fa ce ni ma na yadda da ita. To me kai mu faɗa? Abunda duk ya auku a bayan wa'annan mu ajiye shi. Ce gaskiya ne fa, ko mu zauna mai aiki, gaskiya ne fa mai aiki, sai tashi tono ya tambalo waccan magana. To kaga irin wa'annan galibanin munafukai ne wa'anda ko dai sana'antattu shiryo su aka yi ko kuma menene, da zarar aka ga mutane za ka iya tattara su su amfani kansu, to za a bullo da wani abu da za a fasa tsakaninku, a raba ku da abin da kuke so ku cimma. Wanda ko mutum ya shirya ya yake ce ko wancan au, to ashe kenan ba da gaske ake ba da aka ce a dawo a daina tone tone, ashe kenan ba kaza ake nufi ba, ba Allah ake nufi ba, kawai sai faɗa haya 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 ya tarwatsa ma yan ɗaliban. Abinda kuke so ku gina kaga yanzu bai fi rabi ba, tunda rabi sun tafi, kaga an ci baya. To wannan kenan. To suna da irin wannan kawo irin wa'annan kalmomi, in a hankali a hankali a gano kullum shi wannan mutum sai an haɗu gaba ɗaya an yi shiru an miƙe, yanzu abin da ya rage a kira aiki, sai ka wani abu da zai shiga tsakani. To irin wa'annan ne mushkila ne, tarbiya ce irin ta Yahudu, sun sake ta, wani ya ɗauka da sani, wani ya ɗauka bai sani ba. Tunda ‘yan dakon ainihin lamarin dakon munafunci sun fi munafukan yawa. Wannan kenan. Mu koma inda muka taso ku, mun riga mun yi shi. Mahimmancin dai tarbiyya. Qad amara Allah ta'ala al-mu'minina an yura'u al-adaba fi mukhatabati nabiyihim tajannuban lil kalimatil mashbuha ka kalimati ra'ina. Sannan al-ibratu bi umumil alfazi, bata tsaya akan annabi ba shi kadai har zuwa ƙarshe. Musamman abin da muka yi magana bai ka san yadda za ka yi magana da iyayenka, ka san yadda za ka yi magana da malamanka. Iz qad takunu min ar-ru'unati, za ta kasance daga ru'una wanda mun kai shi a nahar ɗin can. Walima tadullu alaihi sigatul mufa'ala, kuma sannan yadda aka ajita ra'ina, kaga fa'ala ne, ka kiyaye mu mu kiyaye ka. Kaga ai ba ladabi ga annabi, kaga ka rage mana mu rage maka. Idan ba za ka rage mana bunwa ba za mu rage maka ba. Kaga siga mufa'ala. Banda wancan ma'anan yadda aka aje ko na larabci ne, ba ka yi wa annabi ja in ja, ina faɗi kana faɗi, ba ka yin haka. Walima tadullu alaihi sigatul mufa'ala idh ka annahum, kamar suna cewa ne ya quluna ra'ina nura'ika. Yanzu ko babanka kaga haka ka yi abun nan, ka ce baba ka raga min, wallahi raga maka. Kaga wannan za ce me kake faɗi? Ce eh, ka raga min raga maka, in kuma ka raga min ba ne ba raga maka. Ra'ina Nura, ka kiyaye mu, mu ma sai mu kiyaye ka. Amma in ba za ka kiyaye mu ba to shikenan. Kaga ma'ana biyu, mugayen ma'ana. Wa hadha la yaliqu, wannan kwata kwata bai dace ba an yi khataba bihi rasula, ayi magana da manzon Allah da shi, kamar yadda bai dace ba a yi magana da shugaba da wannan magana. Abu biyu, illa biyu kenan kan kalmar ra'ina ku. Wa arshadahum, sai ya nushe su ta'ala ila kalimatin salima, ya zuwa kalma kubutacciya min kulli shubuhatin, daga duk wata shubuha tunafil adaba, da take hana tarbiyya, take hana ladabi. Duk abun da zai warware mana tarbiyya ya wajaba mu yi fito na fito da shi. Wa hiya unzurna, wannan ita ce kalma lafiya lafiya, ba ta ɗaukan wani lafiya. Jira mu, ai ba kaman ra'i ba, ra'a ka je kiyaye mu mu kiyaye ka, ko da ma a ɗauki ma'ananta mai kyau, sigar yadda ta zo bata dace ba. Amma wannan unzurna, dan jira mana mu tsaya a nan. Shi mai na cewa ma'ana unzurna huwa ma'ana ra'ina, walakin lamma sta'milaha yahudu, Yahudawa yadda suka yi amfani da kalmar, wasaru yanwuna biha sabbin nabi, Suka tafi suna nufin zagin annabi, li'annaha indahum min ar-ru'unati. Lidhalika arshada al-muslimina ila kalimati unzur. Na'am, sai mu koma inda muka taso ku. Wa amarahum, Allah sai ya umurci al'ummarsa, ainihin bayinsa, an yasma'u, su sauyi sauraro, li nabiyihim sallallahu alaihi wasallama idza khatabahu. Kaga wannan kalma saurarawa? Kai ku saurari shugaban ku ina magana har ku ji me yake faɗi. Ka dubi sallar idi misali, in aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, ka ga yadda wuri ke ya mutsewa. A zamanin annabi ba a haka. Idan annabi na waje da'a da ke ba mai motsi sai ya yi magana. To kuma liman a yau shine makofin annabi. Da annabi zai dawo, ai liman ba zai limanci ba. Da kansa ya gama limanci nan. To saboda haka nan har ana ba mai tashi sai ya tashi. To don haka nace isma'u, ko tsaya ku ji mai aka ce. Ana cewa sahabban manzon Allah, idan manzon Allah ina magana, tsuntsu zai iya sauka akan ɗayansu. Ma'ana tsuntsu zai sauka saboda rashin motsi, ba mai waiwaye, ba mai soshe-soshe, ba mai taɓa wani abu. An tsaya an bushe a gaban shi. Sai yanzu ai muna kallon wasu mutane wani ɓangare, idan shugaban su na magana ya ka gani? Kowa sai ya bushe ya sa hannu ɗaya a baya ɗaya akan ɗaya. Sai ka ɗauka ba sa numfashi. Ba maganan ina magana sai dai in shi ba da dariya za a yi dariya. Ba wanda isa yi dariya bai ba da dariya ba. In yana so ya kawo ya da za dariya ya wani ɗan cale-cale kaɗan haka, shi kenan sai fashi dariya sai a juye a koma hakika. To mu ko sai aka ce ba haka ba, ko zauna kawai malamin kai ka samu yi magana kamar ka ce ƙarya ne wannan magana ba haka take ba. Shi ne kuma tarbi, shi ne kaza, shi ne kaza. Amma annabi a tsaya a saurari, a masa sauraro a fahimce shi, ba hana ma kai tambaya daga baya ba. Hatta la yattaru ila muraja'atihi, hatta yadda ba za su bukatu maimaitawansa ba. Don maimaita abu yana da wahala, maimaita abu yana da ainihin abin nan. Idil istihza'u bir rasuli, izgilanci wa manzon Allah, wasukhriyatu minhu, da sukhuranci daga gare shi, wa mukhatabatuhu, da magana da shi, bima yafhamul istighfafa, wani abu da za a gano akwai nau'in rainawa ko kaka bi haqqihi wa uluwi sha'nihi, ya ce wannan kalma ba ta dace da girman annabi ba, wa azimi manzilatihi, ka menene kufrun buwahu. Mutum yi magana wani abu mai nuna na ƙasa darajan annabi ko muƙaminsa ko abin da ɗaukan shi ba komai ba, wannan abu na kafirci ne a sarari. Kafirci ne a sarari, sai dai wanda ya shi ya nemi Allah gafara. In ya bai sani ba aka faɗakar da shi ya janye, bai kafirta ba. To wannan kenan. Wa fil ayati thaniya, a aya ta biyu ta 105, akhbara ta'ala ibadahu, Allah ya bawa bayansa labari, almu'minina, masu imani. Wannan magana khassa ce, kaman a ce maka da ana rufe wata aya ba za a ji ta ba, to wannan sai a dinga karanta ta ba ala su ba. A karanta ta imu imu ya kamata mu santa, maza su santa, mata su santa, shugabanni su fahimce ta, ainihin menene su fahimce ta, sai dai da ma ba gane ake ba. Ba ɗaukan magana ake ba, amma maganan tabbas haka take. Akhbara ta'ala ibadahu almu'minina bi anna al-kafirina, lalle kafirai fa, min ahlil kitabi, ma abota littafi, yahudu nasara, wa min ghairihim, da sauran arnakun duniya kab, min al-mushrikina wal wathaniyina. Kaga wannan, kaga ba magana tara addinai a wuri guda ɗaya. A addini ɗaya ne, bautan Allah. La yuhibbuna an yunazzala alaikum min khairin, la yuhibbuna an yunazzala min khairin alaikum. Ba sa son wani alheri ya sauka gare ku, ko wani arziki bayyana gare ku, sai an damalmala shi a nuna ba komai ne ba. Min rabbikum. Wa sawa'un Kana Qur'anan Qur'ani ne ya hamilu asmal adabi, wanda yake ɗauke da mafi girman dokoki, mafi darajan umarni, wa a'azamu shara'i, mafi girman shari'o'i, wa ahada subula sa'adati, yafi shiryatarwa zuwa ga hanyar rabauta, wal kamali da kamala. Suna baƙin cikin littafin nan. Ai kaga hi isa a cikin dammirul islam wa abidu ahlahu kama qala qadatul garbi, ainihin suna cewa ainihin mai in ba Qur'ani aka binne ba, to mutane ba za su daina bin Muhammadu ba. Aw kana ghairu zalika, ko wani wannan ba sa so, min sa'iri anwa'il khairati, tunda an ce alkhairi bai tsaya shari'a kaɗai ba. Yau ka duba fa, an ne duba idubi inda ake samun lafiyayyun kaji da menene a arewa ne, sai ce duk wata kaza ta arewa na da ciwo. Dole ne kowa ya kashe kazarsa don kada ya halaka jama'a. Shi kawai koma can cikin kudaje ya sa gidan kajinsa, yanzu dole kajinsa ake ci a ƙasan gaba ɗaya. Haka za gana yawo da motoci da asusu ba, kana ganin bus na cin gudu da asubahi, kaji ne ciki. Kuma a lokacin sa ne aka ce ai duk wata gonar kaji a kashe su. Daga haka aka ci gaba da kashe su ƙarfi da yaji, wai ciwo gare su. Kuma ta wuce, kuma aka yadda haka an ƙare, yanzu shi ake ɗauka ma waliyin Allah. Daga cikin waliyi duk abin da ake nema yi nasara da kyau shi ake zuwa tambayo, ce lalle kuwa. Min sa'iri anwa'il khairati, ba sa bukatan alheri tare da ku. Wadhalika hasadan, wannan bakin ciki ne, minhum daga gare su, lil mu'minina, saboda kawai kun ce annabi Muhammadu. Wa ma naqamu minkum illa an tu'minu billahi al-aliyyil azim. Kama akhbarahum, kaman yadda ya ba su labari, annahu ta'ala yahtassu bi rahmatihi, ai Allah na keɓe kyautarsa, man yasha'u, wanda ya ga daman ba, min ibadihi. Fa hasadul kafirina, baƙin cikin kafirai, lakum a gare ku, la yamna'u fadlullahi alaikum, bai hana kyautar Allah gare ku. Su fa san haka, sai suke to shikenan, in ma ba zai hana kyautar Allah a gare ku ba, ai mu yi delayin ɗin kyautan yadda ba za su zo da wuri ba, kuma in ta zo ma ba za ta yi amfani ba. Haka matsaya tana da ce mun ji abin da Allah ya kaddaro zai auku, amma ana iya jinkirtar da ita shi abin da za a yi a shekara 10 a kai 50. Daga nan har a samu yadda za ku yi wani laifin da za a fasa baku. Shekara 10 za ku iya wannan abu ku gama, sai a jinkirtar da shi zuwa shekara 50. Daga nan ana tasa ku ku yi kwaɓa, ku saɓa wa Allah nan, ku saɓa na haɗi janye rahamarsa da gare ku. Shikenan sun ci nasara da wannan gurin suka makalewa. Hai, da aka ce haka ai akwai asababu, za su ɗauki asababu sai sun wargaza duk abin da za ku yi. To tun farko ya ce ku ƙyale su, lan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wannan yayi kama da wancan. Saboda kana hasadan bakin ciki ne tsagoron ɗinsa minhum lil mu'minina, kama akhbara annahu ta'ala yaktasu bi rahmatihi man yasha min ibadihi, fa hasadul kafirina lakum la yamna'u fadlullahi alaikum wa rahmatuhu bikum mata aradakum bidhalika. To wannan kenan daga cikin abubuwan da a iya fa'idanta daga cikin wannan ayoyi a taƙaice. Na farko dai, wujubu ta'addubi ma'a rasulillahi, wajabcin ladabi wa manzon Allah fi mukhatabati, wajen magana da shi, hayyan wa mayitan, bi adam isti'mali ayya lafzatin, rashin amfani da kowace irin lafazi, kada tufhamu ghairul ijlali, za a fahimci ba darajantawa ne ba, wal ikbari lahu, ba girmawa ne ba gare shi. To haka nan kaga kuwa makofin manzon Allah, al ulama warasatul anbiya'i, iyaye da malamai kai na sama gaba ɗaya, ba ka magana da shi magana da za ta nuna nau'in raini, nau'in wulaƙanci. Na biyu, wujubu sama'i li rasulillahi, wajabcin sauraro ga manzon Allah idan yana magana. Bimtithali amrihi, bayan an ji sai a aiwatar da umarninsa, ba a canzawa. Duk wanda shugaban shi ba shi umarni ya canza, to na tabbatar mako ba zai ci nasara ba duniya da lahira. Kuma sai ya ga wannan a iyalansa.
Sai ya samu wannan a yaran shi shi ma. Ran da Allah ya sa shugabanci shi ma sai ya samu haka. Sai ya ga wannan a ƙwaryan shi. In aka ba da umarni haka za ka yi shaida, to sannan ko ba za ka iya wuce gaban manzon Allah ba. La tuqaddimu baina yaday Allah. Ba dama ka wuce gaban manzon Allah da magana, ba dama ka wuce gaban manzon Allah da aiki. Har ko ka kuskura kai haka, ina tabbatar ma baka nasaran duniya, baka nasaran lahira. Udu ya ishe mu misali. Yaƙi aka yi kusan an ci nasara 100%. To amma akwai wasu jama'a 50 da aka ba su umarni, ko mun sakko, ko mun ci nasara, ko an ci nasara akan mu, kakku sauka daga nan. Bayan Allah nan na gani irin zukatanmu, wasu sun yi da ba su ƙara ba. So ga kawai an ci nasara, ce kai za a kwashe ganima a ƙyale mu, kuma sauka mu ma mu haɗa. Suka saurara suka fara tara kaya. Kwashe runduna ce a kwance. Allah ya tsinka yadda manzon Allah gashi amma bai faɗa musu ba. Komai zai yi aukuwa, sai ko komai ɗin ya auku. Malam ana ɗiban dukiya sai kawai ga wasu suna ta fatattaka mutane ta baya. Ka juyo ka gudu menene, duk wanda ka ga yana gudu ya yi wajen ka kawai ka sare shi kake baka ganin. Aka yi ta kashe jama'a sai da kashe mutum 70. A raunana ma ko wanda ka raunana Allah kaɗai san adadin su. Kuma ba wani abu ne ba, saba umarni. In muddin ana zaune a wuri to ba ka wuce gaban manzon Allah, ba ka da magana ko da aiki. Kana da shugaba, ba ka wuce gaban shugabanka da aiki, ba ka wuce gaban shugabanka da a ainihin magana. Ka ɗauko ka kawo sai a yi ma bayani, a'a ba za mu yi wannan abun ba, a'a ya kamata a yi, a'a to tukuna za ka iya. Idan baka san aikin gaba, za fa mu saka maka daga kaza, daga kaza, daga kaza, daga kaza zuwa kaza, ka tabbatar da za ka iya, to shikenan. Da kai ma ka sa sharda, to na ji zan yi kaza amma a ban kaza, a ban kaza, a tanada min kaza, a tanada min kaza, a tanada min kaza. To shikenan sai a saka maka je kai, amma ba za a yadda a baka abu ka fara ƙarshen ta ka tafi abun ka. Ba a yin abu kara zube. Dukkan al'umman da suke abun su kara zube ba su cin nasara ta duniya balle ta lahira. Wannan tafiyar da ake kuma wace irin tafiya ba a cin nasara kanta. Ta inda kawai wani zai je yanke kaza, wani je yanke kaza, ya za haka shugaba na yanke kana yankewa. Ba haka, dole sai da discipline, dole sai da da'a, sai ka ji ka saurara hatta ka nemi yadda za a yi wannan abu. Na'am. A fara aikin da bai ce ba. Ko da kana aiki kaga ga wani aiki nan yana da fa'ida, to kar ka shiga ciki ka tsaya. Da ko rahoto ka ce ya kamata da za a yi kaza, kaga ga kaza, ga kaza, ga kaza ya auku, inda za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ga kuma inda za a bi a ci nasara. Shikenan ka tsaya iyana. In an ce ma bismillah ka zo kai, za ka iya, zan iya, shikenan yi. Yanzu ka dubi Amr bin al-As, lokacin matasan komandoji a gaban manzon, a gaban Umar kai radiyallahu anhu. Amr bin al-As ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya hangi yaƙi da Yahudawa nan, ya dubi yaƙi da Roma ne ma ba ma Yahudawa ba, ya duba ya duba ya ce in ba Misra muka ƙwace ba, ba za su daina duk abin da muka shirya za su watsa mana shi. Ya kawo rahoto wajen Umaru, gashi gashi gashi, kuma shi a bashi soja kaza zai yi. Aka ƙyale shi, ya sake rubutowa, ya sake rubutowa. To me kake tsammanin kai ne ba sai ka shiga ba kawai tunda kaga ga fa'ida ta nan suke shigo mana? Tunda abun arziki kai kake gani, to ba abun arziki abun tsiya kai. Mutuwa fa zai ya yi imani komai zai iya kasance kila ba da shi ba, amma shi da yake matasan kwamandoji ne suna ganin kawai su a ba su dama. To a ƙarshe dai wajen na uku aka tura shi. Da ya je kuwa ya yi nasara, amma an ci wahala, amma an ci nasara. Ba dama ka wuce gaban shugabanka da aiki. Iya inda aka saka ka tsaya nan. Akwai umarni da za a baka ce ka je duk abun da ya dace, amma sai amma iyaka. A kaza ka je ka duk abun da ya dace.
To shikenan, in an baka aka ce a kaza kai abin da sai ka tsaka fahimci maganar da kyau. A kaza mutlaqi ne, an min idafan kaza akan kaza, an maka idafan kaza akan kaza, to ci gaba da aiki kawai. Duk yadda za a yi wannan abu ya kyau, ba ma iyaka ba. Amma ka wanda za a ma iyaka. Ba dama ka wuce shugabanka da aiki, ba dama ka wuce shugabanka da magana. Ko da ka san abin aka ce meye kaza, ka ce ban sani ba. Ko kuma kai tsaye je ka tambaya. Ban da ikon bayanin wannan. Don ba bani dama ba. Kai hatta ma ba za ka yi dace gaba da maka tambaya, to kenan ka sani mu ne ba za ka yi magana ba. Yanzu kana nufin sai dai shugabanci ce kai ai raini ne. Mutumin da ya maka ka dole ka yaga shi. Dole ka yaga shi. Bai a saka ka yi magana kafin shugabanka. Mai yiwuwa maganar da za ka yi ba maganar da zai ba irin ta za ka yi ba. Ba dama ka wuce ga alheri ana kallo muna abun nan tunda ba farilla ne ba, sallah ce baka tauna da shugaban ka zai ce ka koyi sallah, ka ji a'a dole ya sallah, ka wuce ya kanka kuma nan. Amma aiki da ake aiki na gini ko na menene ko na menene, dole ba ka yi kauce gaban shugaban ka da aiki. Don in kauce shugaban ka da ake baka da discipline. Kuma shi ya kamata ya hukunci a kanka. Don menene ya dace ma a sauke ka daga wannan mukamin don baka saki. Sai dai yanzu za a sauke ya sauke duka. Shi ma bai san abin da ke ba. Haka ake zaune kara zube. Mutane tsammani suke za a yi aiki haka kara zube. Akwai aikin da bai yiwa aiki kara zube. Ko da aiki ake kai baka da manufa, amma mai manufa yana tafiyar da ku. Ko aikata min wannan. Kai ta tayi, kai ta tayi, duwatsu aka a kwashe a kwashe. In an gama kwashe ya isa ka. A ɗebo wasu a ƙaro shi, a wannan sun isa. A ya kamata ka ce a'a, shugaba ce a tashi ne. Shikenan ku tashi. Alheri na cikin masa da'a. Shine dole a tsaya me aka ce a yi. Kuma duk aikin da baka samu irin kana zuwa zaka ga akasin abin da ka sa. Za a samu akasin abin da ka sa. To ko a haka babu yadda za a yi wannan rarrafen ya daga. Daga wannan rarrafen za a koma zaune ne. Zaune za a zauna. In dai aka zauna babu shugaba, kowa abin da ya dace sai aikata shi. Abin da ya dace sai ka aikata shi. Ai ba haka ake ba. Ba haka. In dai a tafiya ta addinin musulunci ne ba haka. Kai ko da tafiya ta duniya ce ba a haka ba. Wannan yan duniya ce masa me kake gani akan kaza akan kaza, ya ce a'a ban da haƙƙin bayanin wannan, wani da zai iya muku bayanin wannan. Kana kallon za a yi hargitsi, an yi gawawwaki, an yi menene, in ka je kana tambayan yan sanda kana ce musu yanzu mutum nawa aka kashe ne daga fara faɗan nan, za su ce zai je maka ban da ikon magana. Ga kwaɗo a tare da shi, ga menene, ce bai da ikon magana. Ƙarshen ta ma da wani kurtu za a haɗa kai ma bayani. Shi ba shi ne da hakkin yi ma bayani ba, sai mu namu. Yanzu ana iya tambayar ka a ce to yanzu ku musulman Najeriya wanda tanadi kuke wa zaɓen nan? Sai ka ce ai an yi tanadin kaza. Kai awa ku musulmai tambayi sarkin musulmi. Muna da sarki. Ko da sauran mutane ba sa ganin darajarsa, mu muna ganin darajarsa. Ka tambayi sarkin musulmi, ko kuma sarkin musulmi ne ya turo ma ka ce ka yi jawabi akan kaza, sai ka yi iya ƙarfinka. Amma bai baka izini ba, bai baka kaza ba, ka ce ai muna shiri a wannan karon kaza. Kun yi da shi haka ba ku yi da shi haka ba, ɗan ko ba haka kuke zaune kara zube. Amurin wannan abun yana da tsawo, bai iya gano a irin wannan ɗan ƙaramin lokaci. Dole ɗa'a tarbiyya, dole mu duk waɗanda ba su da shugabanni ba su da al'umma. Ba shi ne ake magana ba, tarbiyya ita ce al'umma. Daga inda al'umma suka rasa tarbiyya, ita ma ta rushe al'umma. Na'am.
Rayuwar da ake ciki, wannan tsarin da aka sake shi.
Allah zai.
Kowanne majalisi irin na karantarwa da aka wannan mu muke danganta kanmu akan sunna. Kowa ya fito ya ce zaɓen nan kaza za a wane za a wane ba za a yi ba. To wannan harkoki da suke cakuɗe ma da irin wannan, da yawan fita a kai.
Da shi ne in dai a musulunci ne zai magana ya magana da yawon kansa, amma dai a musulunci ne to dole sai dai mu jira sarkin musulmi, shine shugaban mu gaba ɗaya. Abun da ya faɗe kun ji shikenan kawai, ba matsayin mun yi abun nan ba. Saboda kanan haka to wancan ma yayi girma a majalisun mu fa.
A wurin ayyukan mu fa, ko shara za a yi, wajibi ne a sanar da shugaba za a yi shara. Ba ka ga rami ka zo ka fara toshe shi ba tare da ka nemi shugaban wurin ba. Na ga wani rami yana illa, yana kaza. To ba mu sani ba ko za ka ba da dama a gyara shi, ni zan iya gyarawa. Za ka iya gyara, ya duba, ya duba kaza, ya kalle kama daga sama har ƙasa. Shi gina ce ku je ku gyara. Nan ba mutane suka zo suka same ni, malam, na ce na za mu yi kwalta a hanyar nan. Ce to za ku yi kwalta, eh, za ku yi kwalta, eh, za ku yi kwalta, eh, to ku yi, Allah ya taimaka. Sai suka fita suka tare ƙofar masallaci, kowa ka 2,000. Ce awu, shikenan. Su kuma mutane Allah sa da rabon da hankali wani da ce malam kai ka ce a tara 2,000 biyu, na ce a ka ce za ka yi kwalta da aljihunka ne. Amma in mutane ne za ka tare kai musu 2,000 biyu ba da wayawuna ba, saboda haka nan na soke. Ba zai yiwu ba. Saboda kana in ni da mutane muka zauna muka duba za mu yi kwalta, to shikenan sai mu duba wacce hanya ce ta kamata. Ko ni na ga dama duba ni da kaina ce to ina son a yi kwalta a wurin nan, amma ga abin da za a yi, shikenan sai mu yi, ko ya kawo nashi. Amma kai ba za ka je ka kirkiro aiki ba ka ce za a yi, za ka yi kaza, sannan ka tare mutane kana ce kawo 1,000, kai ma kawo 1,000, kai ma kawo 1,000, kai ma kawo kaza, kai ma kawo kaza. Nawa ake sa shugabanci? Wannan ba zai yiwu ba. In ma kun yi a wani wuri, to wancan kun yi naku. Ba yadda za a wani wuce gaban shugaba da aiki ko gaban shugaba da magana, komai kankantan bukkan ku. To ko yaro ka ɗauka a shago za ka yadda ma haka ka tar da shi ya canza kaya. Mala Adam, ka tura shi so littattafai a Kano sai ya ga dankali araha. Inda ake sayar da littafi kaga buhu buhun dankali, ce kai malam wannan dankalin Adamu yana da sauƙi, za mu ci riba don na ga dankali guda kaza kaza ake sayarwa, ya kasa su yayi menene ya zauna. Ai daga nan zaka fara magana, a'a to wannan shago kenan yanzu na mutum biyu ne. Bai ce ma ga adadin kuɗin da ya sayo ba, a'a ya sayo dankali ya ga shi ma na ci riba. Kai da ka je ka saro littafi, kila ma littafin har a rubuce nau'i kaza nau'i kaza, sai kaga ga dankali za a ci riba, kuma ka zo baka bani shawara ba, ka zo kawai ka kakkasa a ƙofar rumfa. Ai sai ka gama ƙirga kuɗin ka kaga suna nan, ka ce masa to shi kuma ya tafi. To haka ai shugabanci yake. Makaranta ce, masallaci ne, menene, ba yadda za a dai akwai shugaba wani guri ajiye ko ya kwance ko ya ɗaga ko ya yi menene, dole sai da izinin wannan shugaban, sai ya sani. Malam muna da sauran sanin shugabanci. Wai na nawa ne muke, na biyu ne? Eh? Na biyu ne shine muka tsaya akai. A maimaita karatun wujubu sama'i li rasulillahi. Ai shi annabi koyi da laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ai annabi ya wuce. Bimtithali amrihi, dokokinsa ne nan, wajtinabu nahyihi. Wa inda mukhatabatihi liman akramahumullahu ta'ala, ga wanda Allah ya karrama su bi mu'ayashatihi wal wujudi ma'ahu. Na uku, at-tahdhiru min al-kafirina, gargaɗi daga makirce makircen kafirai. Kafirai na tani na tanadi, yamkuruna wa yamkurullah. Kitabiyina musamman ma abota littafi, shuyu'iyun ainihin a'a a wa'ancan mustashriqun, a wa'ancan mubashshirun suna tanadi. Wa mushrikina, da asalin mushrikai, li'annahum a'da'un ko hasadatun, saboda su ne makiya na asali, yan bakin ciki lil mu'minina. Wala yahillu rukunu ilaihim, bai halattan karkata gare su. Wal itmi inanu, da nitsuwa ila aqwalihim, ga maganganunsu, wa af'alihim, da ayyukansu. Idh raibatu la tufariquhum, domin tuhumta bai rabuwa da su. Shakka na nan tare da su, suna ganin wannan abun zai yi ajalin nasu. Akwai naharu ko fi hadhihi al-aya, ainihin a wannan aya mai girma, irshadul lil muslimina, wanda ya karɓa ya rabauta, wanda ya bari shi ya taɓe.
Akwai shiryatarwa ga musulmai. Ila adami mushabahatil kafirina, rashin kamanceceniya da kafirai. Fil qawli, a magana, wal amali, da aiki. Wa hatta fi zai, hatta a kaya. Bai kamata mu dinga sa kaya gunjo barkatai ba. Ya kamata ko gunjo ne a ce irin na musulmai. Yau in ka dubi matasa, ka ga malam suka jero baki irin, malam bakin gani. Kaga ana irin wani aski kamar wanda ake ce na juju. Malam, ka ga mutum yana tsaye na magana, sai ka ɗauka wata dabba ce, kamar ba mutum ba. An aske gefen kan nan, tsakiyar nan gashin ya kudundune wa kudundune, da za ka ce masa assalamu alaikum, zai ce ma wa alaikum assalam. Dan wanka ne musulmi. Wani lokaci a makabarta za ka tar da su. Kuma suna da iyaye suna kallo wannan abu, suna da malamai, ko da ba mamaki sun fandare wa malamansu. Ko a kaya bai kamata ka ce kaga an ce ma takalmi dubu kaza. Wata 'yan riga wanda bata kai gindi ba dubu kaza. Ina jin hatta fesin kaba yanzu akwai mai tsada ko? Na je sosai. Takan yi nawa? Abu nusai ba ne? Me takan yi nawa? Dubu? Fesin kaf ku ji. Kar ku yi dariya. Abun bakin ciki ne. Fesin kaf 20,000 yanzu, daga inda ka samu shadda ka ɗinka 20,000 a jikinka, ai duk wanda ya ganka sai ya ce eh, wannan yaro ya kai inda ya kai. Amma abun banza mutum ya sa aka. Wanda tuntuni yaran farko, musulman farko, sun mata suna hana sallah. Amma yanzu za ka iske har dafa mai babban riga ina sa fesin ka. Saboda an ga wani mawaki yana waƙa ya sa fesin kawai, saboda haka haka yara suka ɗauka. Ai wani ɗan ka a gutsutsure babban riga ficil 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 ficil, da gani ka kasan ba asalin ainihin na tarbiyya ne ba, na ainihin bi'a ne ba. Fesin mutum isa dogon riga sa fesin ka. Shi abun ya kai inda ka yi na malamai. Wannan abun da muke buƙata, mu san mu tsare addini, mu tsare tarbiyyar mu, al'umma halayensu. Idan halayensu ya rushe, to ko na al'umma sai tarihi. Sai tarihi. To saboda haka nan fesin kaf 20,000. Ni ina tsammanin dubu ne ma da gwanjo ne mai wanda ake samu mai kama da kaza. To saboda haka nan hatta fi bai kamata ba musulmai suna kallo ‘ya'yansu su lalace su dinga sa kaya ba irin na musulunci ba. Yau da za ka dubi baturen shekara 1400 da wuce, in ka kalli sifarsa shi ne baturen yau. Hakan nan yadda suke gyara gashi, za gane an yi ɗan zirr haka ta kuiɓi, an kwantar da shi haka, ko kuma haka ne, ni ban tsaya na tantance ta dama ne, amma dai an yi haka an karkatar da shi ya yi haka haka kwalle su take. Har gobe in ka dubi baturen wancan zamanin da baturen yau, kayan kenan, ziyu ɗin kenan. Amma mu al'adunmu, ga mu da al'adu, ga mu da kaya, kafin bature ya shigo ƙasar nan muna da kaya, ba tsirara ya same mu ba. Amma yanzu kusan kayan ya zama labari, ina nema ya zama labari. Yau in ka kalli yara sai dai ka gansu tsalo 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 kamar dabbobi. Malam, har dangin mu Fulani yanzu sai ka ga an sa wani ɗan wando yadda ka san tsuntsu, an sa wando ya matse, ga kaya mai tabbare tabbare, fulawa fulawa ne, menene menene ne, abin hatta kai hatta shiga mahaukatan su ake. Wa na cewa akwai wani wando in an saye shi ma ko har ya gashi ake ku a yaki ake sayan shi, to kuma na gayu ne kila kuɗinsa kai kuɗin shi nawa, shi wannan baka sani ba. 12 wannan ya gaggen 12,000 wani ya karɓi abu na ne. To ka duba yanzu 12,000, daga inda ka ɗauki shaddar ka ta 12,000, kila ma ta 10,000, ɗinki 2,000 telar. Ba ka ba Aminu ne na kira suna. Ah, da danganta. Eh, ai ga tela can. A ce ka zo da shaddar ka ta 10,000. Eh? Da 2,000 ai za ka mutum ɗinkin da in an kalla sai an sake kallo. A mutunce a darajance me kake faɗi?
Su ai su Yahudawa tun da yadda suka ɗauka, kamar yadda muka karanta a can baya. Ai sun ce wanda duk yake aka zo aka same shi da sutura irin ta wasu waɗanda yake koyi su suka karya shi ya zama munhazi. Su kaga har yanzu ba su ba wanda ya Yasa har yanzu ɗabi'a su da sa suturar su ta da can har
Ba wanda ya karya su ai. Har yanzu kaga ba su tunanin su ga wani sun samu da su zaƙuli fasaha ku. Su je su can ba su sa ta kai tsaye, sun canza mata suna su cewa ne kaza kirkire ta, amma ba su amfani da fasaha ko kai tsaye. Hatta abin da suka yi shekaru dubu dubu a irin su 700 ɗin da ya wuce da suka ebi littattafan musulmai suka fassara su a yadda suke, yanzu suna nadama. Duk yanzu an canza su, har yasa za ka jance duk littafin da ya shekara 500 to a yi condemning ɗinsa. To in ko za a rubuta yanzu littattafai nasu ne. Kaga a ce irin su jabara wajen ɓangaren lissafi ko irin su wane ne, irin su wane ne, duk na musulunci ne, amma yanzu an daina amfani da su. Ba dan komai ba saboda sunan musulmi da yana bayyana musu ilimi. Da aka ji an yi ka'ida, in kai bincike yanzu kada ka wuce shekara 300, littafin shekara 300. In ka kawo na shekara 300 wannan an daina amfani da shi. Don haka nan an yi irin na zamani. Sai aka ɗauka da gaske zamani ba wani abu da ake so ba a goge sunan. Sannan kuma idan sunan musulmi ya zo sai an juya suna yadda da wuya ka gane musulmi ne, sai an maka bayani. Kaga yanzu Muhammad sai ake Muhammad. To kaga Muhammad wani mutum ne can. Ashe Muhammad ake nufi. A juya sunan sai ka ɗauka wani suna ne daban na wani wanda ba musulmi ba. Kuma su suna sanin suke abin su. Ba furtawa ne ba su iya yi ba, za su iya furtawa. Suna da ƙa'idojin yadda za ka iya furta abu yadda ya cancanta. To zai hatta zayyansu bai kamata abin nan ɗinsu ba. To yanzu kuwa ka duba gani har miya ake sayowa. Miya a nemo miyan ƙasan waje. Kayan sakace daga waje ko da dai China ce, amma ai su ma ba mushrikai ne ba a galibiyan su. Kayan sakacen kunne nasu, kayan jira-jirai nasu, kai fensir ɗin rubutu, ina jin fensir ɗin nan nama ƙarshen ta nasu ne. To ya zan yi? An ci mu da yaƙi. An ci mun hazimu, an ci mu da yaƙi. Kuma har yanzu babu tunanin mu masaƙan ma an kwashe daga ƙasan, ko menene yadi nasu, waye nasu, wane ya su, to mu wai meye namu ne? Kallo. Mu rawa ne namu. Rawa ne namu. A fitar da style mu bi. Shi ma ba shi za mu kirkira shi ba. Komai sai dai nasu. Kuma ko ka tashi za ka yi a dunkushe naka, a ɓata shi, kuda ba zai sauka jikinka ba. Wani ma zai ce naka kashewa yake. Hatta fi zai. Wal libasi da kaya, wa yashhadu lidhalika riwayatu Ahmad an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala bu'ithtu bayna yaday as-sa'a bis-sayf. An turo ni dabda alkiyama, wato da ƙarfi da takobi. Hatta ya ubadallaha wahdahu, sai an kaɗe ta Allah da bautatawa, la sharika lahu. Waja'ala rizqi, Allah ya sanya abinci na tata dhilli rumhi, ƙarƙashin inuwar mashina. Wa ju'ilat dhilla was-saghar, an sanya kaskanci da kankanta ala man khalafa amri. Duk wanda ya saba lamari na to zai ku kaskanta. Tunda ba neman girma ne sa aka ebo kayan su ba. Me i faru? Kaskanta aka yi, tozarta aka yi. Wa man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. Duk wanda yake kamanceceniya da mutane yana cikin su. Yau ka duba haccin abinci fa irin nasu ake. Cin abinci a ci da hagu. Idan za a yi tafiya sai a ce hagu dama, hagu dama. Akwai muku tafiya ku fita daga cikin tsarin mutane, ba dama hagu ba, dama hagu, dama hagu. Tafiya wannan sai kun canza. Yanzu ba ɗaya kake da musulmai ba, yanzu kai daban ne. Sai dai abin da za a ce maka ba ɗaya kake da mutane ba. In za ka tafi kullum ka tabbatar da hagunka za ka fara harbawa. Wanda annabi na cewa dama za ka fara harbawa. A komai an juye, muna ji muna kallo mun canza hijira. Mun koma miladiya. Muna ji muna kallo. In mutum ya mutu sai a rubuta yau kaza ga watan kaza. In aka yi aihuwa yau kaza ga watan kaza. In mace ta fara haila yau kaza ga watan kaza. In za a yi aikin hajji, za a yi aikin hajji ne kaji an ce 8 ga wani wata.
In za a yi azumin Ramadana sai ka ji an ce za a fara azumin Ramadana 7 ga watan kaza. Mu ina namu? Ba mu san shi ba. Sakafar an binne ta kuma babu masu faɗakarwa. Kusan an taro an yi shiru, sukutun ya kadu ya kuno tam. In ma ka zo kana magana ce kai ɗan ƙauye ne. In ba a jefa ka cikin wata ƙungiya ba da ake abun nan ɗinta. To wannan ina ga aka za mu haƙura. Ba zai shigo ba. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.